Mutum ne ya saki matarsa a cikin maye, to matan ta saku ko bata saku ba?
In dai har maye mai ma'anan maye, wanda ya saki matan ma bai san ya sake ta ba sai daga baya aka gaya masa, matarsa ta saku.
Eh. Na'am.
Saboda hadisi ya inganta, matarsa ba ta saku ba.
To, na'am.
Saboda hadisi ya inganta, manzala sallallahu ya ce la talaqa fil iglaq, wato babu saki a lokacin da wato tunanin mutum ya kulle, lokacin da yayi abun bai ma san yayi ba.
Mm. Eh. Na'am.
Shine kamar maye ko fushi mai tsanani wanda mutum yayi abu bai ma san yayi ba sai an gaya masa.
Eh. Na'am.
To a hali guda biyun nan, maye da fushi mai tsanani, mutum ya sake matarsa fushin da ya shi ma bai san ya sake ta ba sai da aka gaya masa, to sakin babu shi, saboda la talaqa fil iglaq, babu saki a lokacin da mutum bai san me ya faɗa ba.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
To amma idan fushi wanda bai kai haka ba, ka san ka saki matarka, ko ni maye sama sama, ka san me kai kake ba da labari ma cewa ka yi abun, kaga akwai ragowar hankalin mutum kenan.
Na'am. Mutum na cikin hankalin shi ba ƙwarai da gaske.
To wannan matarsa ta saku.
Mm.
Sannan kuma mayen nan ko na halal ne ko na haram mutum ya sha.
To.
Don kamar mazhaban Malikiya sun ware cewa in haramun mutum ya sha sakin yayi, in halal ne kuma sakin bai yi ba. To sai dai hadisi shi bai bambance ba, ya ce la talaqa fil iglaq, sawa'un mayen na haramun ya sha ko na halal.
Na'am. To.
Idan na halal ne dama bai da laifi.
Eh.
Misali ya sha fura ne ko ya sha maganin bacci ko ciwon kai sai ya yi maye ya saki matarsa.
Na'am. Mm. Na'am.
Wani abun da ya sha din Allah ba zai kama shi cewa ya yi laifi ba, don ba ya sha don ya yi maye ba ne, ko matarsa ba ta saku ba.
Mm. Na'am. Eh.
Idan giya ya sha ko wani ƙwaya ko wiwi sai ya yi maye ya saki matarsa, to akwai alhakin shan wannan kayan maye ɗin a kansa, amma kuma matarsa ba ta saku ba tun da ya sake ta lokacin da bai san ya sake ta ba.
Mm. Na'am. Eh. Na'am.
Wani daga cikin sharuɗin saki akwai alƙasdu, shine nufi.
To.
So bai nufi sakin ba. Na'am.
Mm.